To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi na kasuwanci. A farko mun sanar da cewa shaƙatawa, to amma kuma a madadin haka mun karɓi wannan wato ɓangaren kasuwanci, inda aka ji da wato Injiniya Kailani yana magana kan abin da ya shafi tallafin janye tallafin mai a Najeriya, wanda kuma wannan gaba da muka shiga mun zo daidai gabar da za mu sake tattaunawa akan wannan maudu'i wanda kusan tun kwanaki 3 kenan da suka gabata yake tada kura a farfajiyar a Najeriya ta kowane kusurwa, yayin da ake ganin cewa wannan tsadar mai zai sake haddasa tashin goron zabo na sauran kayayyakin masarufi a Najeriya. To a yanzu haka a cikin shirin namu kai tsaye mun karɓi bakuncin Dr. Suleiman Abdullahi, masanin harkokin tattalin arziki da siyasa, wanda kuma za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i wanda ke nuna wato rantsar da wato Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban kasa da kuma janye a tallafin man fetur a Najeriya, kamar da kuke kallon wato wannan a maudu'i akan akwatin talabijin ɗinku. Dr. Suleiman, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da safiyan yau, Alhaji Umar.
Masha Allah.
Ya ayyuka?
To mun gode Allah. Ya rayuwa kuma?
To mun gode Allah.
To madalla. Mu fara kallon rantsar da shi wannan Bola Ahmad Tinubu da jawaban da ya gabatar a nan da ma tafiyan shi tsohon shugaban ƙasa a Muhammadu Buhari bayan shekaru 8, da yanzu kuma aka janye wannan tallafi. Ko da yake ya bayyana haka a cikin kalamansa na farko, wasu na ganin cewa ba lokacin da ya kamata ya yi irin wannan jawabi ba ne, tunda ana murnan rantsar da shi ne.
To Alhaji Umar, na sha faɗa a wannan zaure taku na Kaftan TV cewa shi Ahmad Tinubu, Bola Ahmad Tinubu, tun lokacin da na san shi yana lokacin da ya yi senator, ya zo ya gwamnan Lagos, sani ba kaɗan ba, mun sha interview ɗinsa. Mutum ne wanda ya san yadda ake tafiyar da harkar gwamnati. Shi ne ake kira a turance strategic leader, shugaba wanda ya san ya kamata, shugaba ne wanda ya san cewa abin da ya kamata a yi akan lokaci sai a yi shi akan lokaci, ba an jinkirta ba. To in muka duba tun ran da aka bashi mika mai mulki, kafin ma yadda lokacin da yake zaɓen neman zaɓe, ya faɗa a wani town hall meeting ɗin da suka yi a Lagos, ya ce kar ku yi mamaki ko kun yi zanga-zanga, kun tada zaune tsaye, ya ce ba zai hana ni cire tallafin man fetur ba. Ya ce zan cire, kuma in aka cire shi ne mafi alheri ga ni, gare mu, ga ni, gare ni, gare ku duka mu gabaki ɗaya. Kuma ya ce a lokacin nan ina neman haɗin kanku, kuma da yardan Allah, inda yadda Buhari ya faɗa, ya ce in aka yi zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, ya san shi zai ci. Saboda haka abu na farko da zai yi shi ne cire wannan tallafin mai fetur, shi ne subsidy cirewa. To ka gani, wannan ba wai ya je haɓoye ba ne. In ka muka duba zancen nan da ya lokacin da yake neman zaɓe, shi sarkin Kano na da, Sanusi Lamido Sanusi, ya yi magana akan wannan. Ya ce duk wanda zai zo ya gaya muku in ya karɓi mulkin nan, in suka zo siyasa ce muku komai lafiya, za a samu komai cikin sauƙi, ku tabbatar mai cewa ƙarya yake, ba gaskiya yake muku ba. Cewa gaskiya duk wanda aka miƙa ma wannan mulki bayan 2023, abin da ake ciki, ƙasa ke ciki, ga basuka, ga rashin aiki akan gwamnatin jama'a, hannun gwamnati, ga shi abin da ake fama da shi, rashin ƙarancin abinci da tsadan abinci.
Ya ce to in dai haka ne, duk wanda ya shigo ya ce muku zai samu sauƙin gudanar da gwamnati, to ƙarya ki, bai gaya muku gaskiya ba. Ya ce gaskiya shi Sanusi, in gaya muku gaskiya, ku ɗaura ɗamaranku, akwai aiki nan gaba. To shine yau aka shiga. Shi Bola Ahmed Tinubu, in ka duba ran da aka rantsar da shi, bai ɓoye ba. Ya ce yana neman haɗin kanku, akwai aiki a gabansa, ya san ya karɓi nauyi wanda shi kaɗai ba zai iya ba, hatta sai dai da haɗin kanku 'yan Najeriya. Nan da nan ya furta, ya ce to daga yau ba zancen tallafin mai. To abin da za mu duba tallafin man nan, ni nakan so na duba abubuwa tun asali ya aka same ta. An samu tallafin mai ne tun lokacin mulkin Gowon da yi 1967 zuwa 1975. Gowon a lokacin akwai abin da aka samu ake cewa Udoji. An samu tallafi kuɗi wurin mai da yawa, aka ƙara albashi, har aka fara aikin lantarki wurare da ba su da wuta, da aka samu wuta. Shi Awolowo ya gani, ya ce ya ba da shawara ga Gowon, ya ce in aka sa aka ƙara ma mutane kuɗi, wanda ba sa aiki fa ya za su ji daɗin gwamnati wannan kuɗin da aka samu? Kuɗi ke shigowa a lokacin sosai. A lokacin ina ji ana sayar da dala crude oil dala 20, dala 20.
Shi ganga kenan?
Eh.
Gangan mai.
Mai, gangan mai ɗaya dala 20 ake sayarwa. Aka samu kuɗi da yawa. Sai Awolowo ya gaya ma shi Gowon, ya ce a sa subsidy. In aka cire, an aka sa subsidy a mai, 'yan Najeriya wanda ba sa aiki za su samu su sayan mai cikin sauƙi, kuma duk abubuwa za su yi sauƙi. Zancen safari, tafiya, komai zai yi sauƙi. A cire, a sa, a cire abin na sa musu tallafi wurin sayan karanzin da diesel, kowa da yake buƙata, su direba ne, kowa zai samu jin daɗi, kuma abin nan zai bunkasa har mutane su ji daɗi kan abincin masarufi, abincin kayan abinci a gaba ɗaya, har masu noma. Aka yi wannan kuma haka ya zama kowa ya ji daɗi. To kaga tushen yadda aka sami fuel subsidy kenan. Lokacin Yakubu Gowon ne aka fara, Awolowo ne ya ba da shawara, aka shigar da shi kuma taimaka ƙasa aiki, shine aka samu har ila yau. To an zo yanzu in aka duba ita tallafin mai ɗin nan, abin da ake sayar da mai a kasuwan duniya gaba ɗaya in akan naira ne, ta tashi ne akan naira 100 kowace lita ɗaya akan naira 590. Kaga 600 ba goma kenan. To abin da ake ciki.
To ranka daɗe, kafin ka ci gaba bari mu ɗan je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, akwai wata 'yar tangarɗa, amma da zaran mun gyara za mu dawo. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, dakace mu.
Nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan takaitaccen hutu. Da fatan za a gafarce mu bisa wannan tangarda, amma kawo yanzu wannan al'amari ya daidaita. To dakta, barkamu da dawa.
Yawa, barka da Umar.
Eh, mun tare numfashinka.
A kan maudu'in da muke magana a kai na shi tallafin man fetur, a gurguje, Awolowo ne ya ba da shawara ga shi lokacin mulkin Gowon.
Yakubu Gowon.
Yakubu Gowon, cewa a sa shi duk jama'a talakawa su ji daɗi, kuma haka aka yi. Aka sa tallafin mai, Aka rage kuɗin mai. Abin da ake sayarwa a kasuwan duniya gaba ɗaya shine wurin 500 ne yanzu da naira 90. To in ka duba, ana sayarwa a pump price a lokacin 100 da naira 85 ko 95 har zuwa 200 da naira 50. To abin da aka cire, gwamnati ta cire take biya akan kowane lita ɗaya shine naira 405. Tallafin da aka sa kenan a kowane lita ɗaya in za ka saya a pump. To abin da ake ciki, an ɗauka aƙalla kowace rana muna amfani da abin da ya kama da lita 600,000, 600,000 lita muke amfani da shi a kowace rana. To abin da ake ciki, abin da gwamnati take biyan tallafawa kenan ga wayannan da suke shigo da mai din, marketers ɗin, 'yan kasuwan. To abin har ya zo cewa sun ga gwamnati suna shigo da kowace rana abin da ya kama lita miliyan 1. To wannan ya wuce ka'idan da gwamnati ta basu, sai ya zama wajibi akan gwamnati ta biya, sai ta biya. Na ɗaya kenan wanda aka samu matsala. Na biyu, akan wannan tallafin sai ya zamanto cewa lokacin da aka samu bambancin abin da suke bayarwa cewa sun shigar da shi da abin da gwamnati ce su shigar da shi, in ba a biya su ba sai su je yajin aiki, sai a samu ƙarancin mai, kuma sai mai din ya ƙara a ƙara ƙara mata kuɗi ta samu ƙaruwa. Mutane kuma su yi ta sukan gwamnati, ya zama dole kuma gwamnati ta biya su akan haka. To abin da ake ciki, akwai wa'yansu kuma bayan wannan, in aka ba da mai din a kai filling station wurin jama'a za su amfana su samu su saya, sai su harshe su wuce da shi ƙasashen wanda suke kusa da Najeriya, bodan Najeriya, kamar Kamaru, Niger, Chad, Benin Republic, su je su sayar a farashi masu tsada. An riga an sa tallafin nan fa, amma sai a bar Najeriya a je ƙasashen wayannan a je a sayar da mai a cikin yadda ake sayar da shi a kasuwan duniya.
a je a sai da
To kaga abin da in suka samu kuɗin nan a kai, sun samu 400 nan da biyar a kai a kowane lita ɗaya kenan. To sun zo kuma sun karɓa hannun gwamnati. To sai aka zo kuma yanzu akan wannan, su 'yan kasuwan har ila yau su suke da tankuna da yake kawo 'yan nan suke shigar da mai da tankuna da suke shigowa. In dai wani abu ya faru a samu rashin daɗi, gwamnati ce za ta cire tallafin mai, sai su sa a su ga cewa fetur nan ba a shi babu, sai kuma nauyin ya ƙara akan gwamnati. 'Yan labour su tashi za su je yaƙin aiki. To wa'annan kuma ba san da su ba. To haka aka ci gaba da zama irin wannan rayuwa, rayuwa ta ƙarya ba ta gaske ba, tunda abin da aka tallafa ma talakawa, talakawa ba sa gani. Saboda haka lokacin da Jonathan yake nan, Ngozi Iweala ta ce a lambaran ba ta yadda ba, ta yi shawara da gwamnati cewa dole sai an cire tallafin mai. Abin da ya kawo wannan zancen, sun kawo kuɗin da suke so a biya su, su marketers ɗin masu shigo da man fetur, sai aka samu ƙari wurin biliyan 2.5.
Biliyan 2.5.
Biliyan dala biliyan, ba naira ba, Dala biliyan 2.5, kusan dala biliyan 2.5.
ba, dala.
Ta je ta gani, ta ce ya za a yi haka, ana cutan ƙasa. Ta samu shi shugaban ƙasa, sai mai magana, aka yi to yanzu a kira su, ba za a biya wannan kuɗin ba. Abin da suka yi cikin kwanaki 2 da aka ce ba za a biya ba shine aka kama ita mamata, mama Ngozi Iweala, ita ce Minister of Finance. Sai aka kama ta har da mijinta, ina ji lokacin. To sai ta ce wai ana nima ba wai ta ba da kuɗi ba, su ba da kuɗi ba, a'a, ta yi resigning, ta rubuta ta cewa ta janye, ita ba ta aiki, ta bar ƙasan gaba ɗaya. Sai ta nemi shawarar shugaban ƙasa, suka zauna suka yi magana, suka ce to kar ta yi haka, ba ta yi resigning ba, za a biyo sahun wannan zance. To kaji ɗin ta ce za ta yi makasanta aiki a gyara, abin da ya sa aka ce ta yi resign ta bar ƙasa kenan. To wannan lokacin aka yi dai, Allah ya sa wannan matsalan aka warware shi.
Aka sace, aka sake ita mamanta har da mijinta. To tun lokacin nan ake ta cewa hukunci za a cire kuɗin tallafin mai, za a cire kuɗin tallafin mai, har shi shugaba Baba Buhari ya zo ya yi kamfe da shi. Ya zo kamfe ya ce in ya shiga mai ɗin nan ya kamata a ce ana sayar ma talakawa bai wuce ₦150 ba. To da ya shigo
sai ga abin ba haka ba ne.
Ba abin ba haka ba ne. To in abin da muke zato a lokacinsa ya ce zai cire wannan tallafin mai ɗin da ya zo na farko an ƙara kuɗin mai, ya ce an cire tallafin mai. Aka zo aka ce ba a cire ba, me ake ciki? Allah kaɗai ya san yadda suka yi. Aka sake zuwa sashi na biyu, aka ce kuma ba a cire ba, za a sake cire, aka ƙara kuɗin mai. Duk da haka mutane sun yarda da gwamnatinsa, aka je a haka. Sai daga bayan nan muka zo muka ga cewa tallafin mai ɗin nan ba a cire su ba. Ya aka yi? Ya ce ai za a je a karɓi loan ne na kusan dala 800, miliyan 800 dala, don a raba ma talakawa kafin a cire tallafin mai wanda za a cire zuwa ranar farko ga watan Jun bayan an ba da mulki kenan. To kaga nan wurin shi Ahmad Bola Tinubu ya san abin da ake ciki. To ya su masu tafiya gwamnati wanda za su tafi na fita na Buhari, tun da sun san mutumin nan in ya zo zai ce tallafin nan, su suka yi hanzari suka yi magana tun da yana neman zaɓe ya faɗa. To gaskiya in za a yi adalci, in ci gaba ne, ba
yaudara ba.
Ba yaudara ba, gwamnati ta fita ba nasu ba ne. Ci gaban da za a samu nan man tallafin mai ɗin nan aiki ne wanda Bola Tinubu ya riga ya faɗa lokacin neman zaɓe kuma ya yi. Wa'annan sun so su yi yaudara ne da shi. Ni abin gaskiya abin na gani kenan. In ba haka ba, in dai zancen gaskiya ne, ka yi shekara ɗaya ɗaya har zuwa 8, me yasa baka cire ba?
Kuma kai ne ma babban ministan fetur.
A lokaci kai ne minista na farko na fetur lokacin da aka samu. Har ka zo kai aiki a PTF da man fetur ɗin nan, kai aiki a PTF.
Eh, sannan yana shugaban kasan ma shine babban.
Kana shugaban kasa, a mu zo kai, kana shugaban kasa, kai ne kuma minista na petrol, na mai din. Me yasa baka ce tallafin ba? Sai da ya shura sati 2 zaka wuce, kwana 14, ka ce mana ka zaka ce tallafin mai bayan ka tafi. Ba amana, ba gaskiya.
To wannan tausayin talaka ne ya sa yin haka, koko dai wato fushin talaka yake gudu?
To bari in ga ma Malam Umar, in ka duba a nan wurin duk talaka bai shigo ba. Wanda suke sha, suke ji, suke lashe baki akan zancen man fetur, saboda su aka bari wannan tallafin. Saboda akwai duk yanzu nan in kana so ka ba da takarda, kai gashi ka je ka shigo da mai, an sa maka tallafi a kowane lita ɗaya abin nan a 400 da abin nan. In ka je ka shigar da shi, kana shigo da lita miliyan 1, ka san abin da ka samu. Kai ma ka sayar ma wani ne. Yan kasuwar nan na zuwa suna samu. Wayansu filling station an ajiye su ne duk a shigo da mai din da sunan filling station din sa a haye da su zuwa wasu ƙasashen abin nan na Afirka, aje a sayar. To abin da ake ciki duk in ka duba, ba wai talakawa ba ne. Har yanzu lokacin da aka yi duk talakawa muna shan wahala, an sha wahala.
An sha.
To me yasa lokacin an ƙara kuɗin fetur a lokacin shi Janar Muhammadu Buhari, shi President Muhammadu Buhari, sau uku?
Sau uku.
To me aka samu a ciki? Abin ya sa kayan abinci sun ƙaru, duk komai ya ƙaru.
Kuma ba a janye tallafin.
Ba jan tallafin ba. Kuma ya gaya mana ta farko an ce an janye tallafin. To kaga wannan ya zo da yaudara kenan. To abin da muke ciki yanzu nan, ka duba abin da Tinubu yayi, yana zuwa kafin wani ya zai gan shi akan zancen mai, ya ce na janye shi gabaki ɗaya. To yanzu abin da ake magana, ko kai yanzu nan ba wani abin nan ɓoye ɓoye, zaka iya zuwa kaman kasuwa ne ka je ka sayo doya ka zo ka sayar a Abuja. In kana iya zuwa ka je ka sayo man fetur daga ko ina a sashen duniya ka zo ka sayar a Najeriya, is an open market, kasuwan buɗe yake. Yanzu nan ina gaya ma wurin da na kazance shi Bola Ahmed Tinubu ya kamata a samu strategic plan. In ka san za ka yi haka, ka gaya ma jama'a a shirya su, ka yi meeting da yan labour, za a ƙara kuɗin, za a cire tallafin mai fetur. Abin da ake ciki ya kamata a yi kafin a ce za a cire tallafin man fetur da ɗaya, Kowane gidan mai ka tabbatar kana da tankin mai guda uku. Wannan shi ya zama prerequisite, ka'ida na farko. In zaka buɗe gidan mai, ka tabbatar wannan gidan mai ɗin kai kanka kana da tankuna na abin nan Na zirga-zirga na samun mai guda uku.
Na zirga-zirga.
Ya zama cewa in ɗaya na zuwa kawowa, ɗaya na tafiya, kuma yana kawowa, Akwai ɗaya kuma na sauke abin nan, guda uku kenan.
ɗaya kuma saukewa.
A kowane lokaci za a tabbatar akwai mai a wannan gidan mai ɗin.
Kowane gidan mai.
Kowane gidan mai ya tabbatar ya ba zancen abin nan, in ba ka da shi ba za ka iya ba, a rufe gidan mai ɗin nan.
To, ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. To kaga na biyu, refinery da Dangote ya samu ya gina a Lagos, inda so ne da za a bari ya fara sayar da mai ko ina, tunda refinery ɗin gwamnati ba sa aiki.
A ba
Yanzu nashi dai kawai yake aiki, kuma zai ba mu abin da muke buƙata a uni ɗaya, kusan lita abin da muke amfani da shi fiye da abin da muke da kowane uni ɗaya.
fiye da abin da ake buƙata.
Afa to in dai haka ne, to ya fara ya ba mu koda na wata ɗaya, wata 2, a samu wadatan mai ko ina, sai a zo a gyara, a gaya mutane za a cire tallafin mai tun akwai mai ko ina. Saboda haka gashi muna refine, ana abin nan, ana refinery din mai a Najeriya, refinery din Dangote a Lagos. In kana so ka shigar, ka je ko ina a duniya, ka je ka shigo da mai ɗinka. In ka shigo, ga na Dangote ga naka, kai ka san inda za a samu farashi.
Kamar sai da shinkafa ne
Kamar sai da shinkafa ne. To yanzu nan ina gaya ma, sai gwamnati kuma ta nemo wanda kuma har ila yau za su gina sababbin refinery. Ba lallai sai an gina manyan-manya kamar na Dangote ba. Isyaku Rabiu za an son za ku gina refinery, Otedola ku zo za ku gina refinery, ka gaya ma bankuna wanda za su haɗa ƙarfin jari su zo su gina refinery.
Ya zama akwai gasa cikin kasuwa.
Akwai gasa ciki. An samu mai a Bauchi, ko ba haka ba? An samu mai a Nasarawa, an samu mai a shashin Kogi. Kaga za ka gina refinery a North Central kenan, za ka iya gina abin nan a Southwest kenan, akwai a Bauchi. To abin da ake nima yanzu nan, ka samu wanda za su yi, akwai wanda ake kira abin nan oil developers, ka gane ko? Wanda su bututun man da aka samu, wannan rijiyar mai din da aka samu, su za su gina ta, ya zama cewa ya riga ya zama kawai a dinga samun mai ne wanda za a gasa ta ta zama fetur. To abin da ake ciki, in aka samu wayannan kawai, wayannan mutane a bar shi su zo su gina refinery ɗinsu ko ina. Kuma refinery ɗin gwamnati ba sa aiki, in sayarwa za ka yi, ku sayar na Port Harcourt, na Warri da na Kaduna, ku sayar da shi, ku haɗa kuɗin duk ga baki ɗaya na ukun nan a gina na gwamnati guda ɗaya. Gwamnati samu refinery ɗaya a ajiye ta Abuja, wanda gwamnati yake, ita gwamnati ta sa ido a
Sa ido.
Akan wannan. Ita in ana so a yi daidaita farashin mai, in kuna sayar da naku 500 misali, ita wacce ce abin ya yi yawa, sai ta sa nata 300. Tunda kuka ko za ku ce za ku iya.
Dole ku dawo wannan farashi.
Dala da wannan farashin. Kuma man fetur ɗin nan, crude oil ɗin nan da kuke gasa, ake samun fetur, a samu gas, a samu man jirgi, a samu karanzin, duk na gwamnati ne. Akwai magana da Bola Ahmed Tinubu ya cikin basira, ya ce in ina so na taimaka ma jama'a, nauyin da ake ba wa 'yan kasuwa masu zaman kansu, abin da za a yi wannan nauyi sai gwamnati ta rage shi ko ta sauke shi ga baki ɗaya, saboda su samu su ɗauki mutane aiki, su bunkasa ayyukansu. In crude oil kana sayar musu da shi misali dala 20 ne kowane ganga ɗaya, sai ka dawo da shi dala 10 ka sayar musu. Kaga an suka yi refining, za su sayar akan farashin da kai kake sayarwa a Najeriya. Ba su da hujja su sayar da shi akan farashi mai tsada.
Na gane.
Saboda haka abin da muke magana a nan shine sauƙi ake nima cikin basira, kuma an same shi. Amma wannan shine rayuwa gaskiya da muke ciki yanzu.
Na gaskiya da
Na gaskiya da gaskiya. To kuɗin da ake biya ma mutane suke zuwa su kwasa da takarda cewa an samu subsidy kuma ba a samu ba, kuma ana wahala, wannan kuɗin nan yanzu in aka tara shi a duk mulkin da Buhari ya yi na shekara 8, ya kashe wurin tiriliyan guda 16.
16.
Triliyan 16 ya kashe akan tallafin mai. To ina ji triliyan 16 ya yi budget ɗin Najeriya na shekara ɗaya. Tallafin mai yanzu a shekara 8 ya fi abin da aka kashe ma wurin gyaran Federal Ministry of Education har da na health gaba ɗaya.
Na lafiya.
Na lafiya da na karatu. To me aka samu? Banza.
Ba a cimma komai.
Ba a cimma komai ba, an yi asara ne kawai, ba abin da aka cimma wannan. Gaskiya ni abin da na gani, ₦2 aka ɗaura ma mai a lokacin Abacha, akan ₦2n nan aka samu PTF ya yi aiki haka. To shi da ya yi wannan, shi President Muhammadu Buhari, bai yasa ba zai cire tallafin mai ɗin nan ba, ya kafa wani PTF ɗin, ya zama cewa shi yake jagora, yake gani shi ne Minister of Petroleum, ya yi aiki da wannan kuɗin kowane a gari a duniya cewa aiki a Najeriya?
Kuma an gani a wancan lokacin.
An gani a wancan lokacin, me hana shi haka? Ka ce tallafin nan 13 trillion shekara 8, in kai aiki ko da a ce tituna kai da su da gina a asibitoci a jiha, a kowane loko daga local government na Najeriya, wallahi wallahi ba za a manta da har duniya ta kare. A ce ya gina hajujuwa, ya gina makaranta da asibiti, abubuwa guda uku, makarantu ya gina su, ya cewa na federal government ne, duk a samu duk ma zuwa Abuja neman aiki su koma abin da local government ɗinsu. Za a gina ma kowane federal, a gina federal college guda ɗaya har da primary a kowane local government, kowane ƙaramin hukuma a Najeriya gabaki ɗaya. Ɗaya kenan. A gina, a gyara asibiti, biyu kenan. A yi tituna. Wayannan aikin guda uku sun yi, kowa ba sai ka zo ba.
Wutar lantarki.
Wutar lantarki, a tsaya ma, in aka zo wutar lantarki wani shi zance ne guda na uni guda, ba za a shiga wannan ba, Malam Umar.
To.
Eh, shekara 8 ɗin da ya yi, me aka samu? Ka sai da lantarki na abin nan, ka sai da NEPA, ko ba haka ba? Ka zo kuma kana kashe kuɗin Najeriya kan cewa A ba shi ya sayar ba.
A ba shi ya sai da NEPA ba.
To an zo an sayar.
Ya tara an sayar.
An sayar, ko ba haka ba? To me yasa kuɗin da ake ba su, ku kun riga kun saya, na sayar maka abu, kuma yanzu ina biyan kuɗin wanki da abin nan da sabulu? Ana haka? An taɓa haka?
To yanzu a ƙarshe, saboda lokaci na hararanmu, wasu na ganin cewa idan shugaba Buhari ya sauka kamar yadda ya faru a yanzu, za a yi kewarsa bayan baya nan. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, shi ne zai riƙa cizon yatsa yana nadamar abubuwan da ya kamata a ce yayi bai yi ba. Kai wanne ka zaɓa a ciki?
Alhaji Umar, gashi muna zance yanzu. Yana zai ci gaba da nadama ne.
Zai yi nadama.
Gaskiya duk an wannan zance ne, Umar, in muka shiga ciki in gaya ma alkawarin da ya yi tsakaninsa da talakawa, wanne ya yi ya cika? A tambaye sa tsakani da Allah.
A duk alkawuran yaƙin neman
A duk alkawari ya tsaya tsakanin shi tsaya. Tallafin mai ne talaka suka ji daɗi? Abinci ne ya samu ko ya sauƙi? Asibiti ne ko makaranta? A kankaran da yake magana da ya je soko lungu lungu ya yi neman zaɓe, me ya yi musu? Fertilizer ne ta yi sauƙi a harkar noma? A me aka ba 'yan kankara, me suka samu?
Amma yanzu ga yadda ya samu tarba daga mutanen Katsina a yayin da ya koma, wannan ba yana nuna
Talakawa. Ka gani, abin da yake nunawa naka naka ne, ka yi daidai ba ka yi daidai ba.
To, naka naka.
Shi naka naka ne. Su sun san abin da yi ko yanzu nan in bai yi daidai ba, ya yi daidai bai yi daidai ba, tun da abin da suke murna ya dawo lafiya.
To, na gane.
Duk wanda ya je muka kwatance da wannan, duk wanda ya je aikin Maka, ya yi daidai bai yi daidai ba, dole a ce ya je Maka.
Eh, lalle kuwa, kuma ya dawo gida.
Ya dawo gida lafiya.
Dole
Za ce ai ya dawo gida lafiya. Ya je can karɓaɓɓe ne ba karɓaɓɓe ba, ya je ya iya bai iya ba, duk za a ce ya je Maka.
Gaskiya
Eh, abin nan zan kwatance da wannan zance kenan a dukule.
To dakta, mun koro wannan maganar, a lokaci ya yi mana halinsa, amma ya kamata mu dubi sauran bangarori da kamar yadda ka lissafo. Shi Tinubu a jawabinsa ya ce in aka janye wannan tallafi za a maye gurbin su ta cikin ilimi, cikin lafiya, cikin aikin gona, cikin wannan. Za mu zo mu tattauna shi daban idan ka ba mu wani lokaci.
To shi kenan.
Insha Allah. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu. So masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da Dr. Suleiman Abdullahi, masanin harkokin tattalin arziki da siyasa a Najeriya, sannan tsohon ɗan jarida ne dai kada a manta, wanda aka jima a baya ana damawa da su. To duka duka a nan za mu jalin zamun shirin a madadin shi bakon namu da kuma Mr. Emmanuel da ya naɗi wannan shiri.
Yayin da Daniel kuma ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku, sai kuma makon gobe ranar Litinin idan Allah ya kai mu, ku tare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.